بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin ranar Laraba, wanda mun shiga watan Rabiu Awwal, har ma a yadda nake gani kwanan shi 11 a hijira 1443. Bakwai ko? Bakwai, afuwan. Eh, shida ma wasu. Bakwai shida, bakwai kalanda, shida la'alla lissafi. Kalandar ne shida. To, 6 ga watan Rabiu Awwal, hijira 1443, daidai da nawa ne ga watan 12, a ga watan 10, 13 ga watan 10, miladiya 2021. A darasinmu yau ci gaba ne a inda muka kwana a cikin littafin Suwar min Hayatu Tabi'in, wanda muna cikin bayani akan rayuwar babban tabi'i Shuraih Alqadi,
wanda babban darussan da muke samu shine a fagen alƙalanci akwai ababen koyi game da rayuwar wannan bawan Allah da ma umuman rayuwar tabi'ai a baki ɗaya. Mun ji cewa Shuraih ya zama alƙali a lokacin da ya hukunci ga Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu. Bayan nan kuma muka ji abin da ya faru da dir'i na Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Muka ƙare zuwa ga shawara ko kuma buƙata da ɗansa ya kawo mashi cewa akwai wasu mutane da tsakanin na da su akwai wani matsala, amma yana son ya ji daga bakin baban cewa idan da za a kawo ƙara a kotun baban, shin ɗan zai yi nasara? In ba zai nasara ba, ya ce ya je ya sulhu da su. Mahaifin ya ce masa ya kawo, ba damuwa. Ya kawo. Bayan jin kowane ɓangare, mahaifin ya yanke hukunci da cewar ɗansa ne bai da gaskiya. Wannan ya yi ma ɗan zafi matuƙa, kamar yadda muka ji a sati da ya gabata. Ya ce, da ma ban tambaye ka ba da farko baba, da babu matsala, ban damu ba, amma sai da na zo na nemi shawarar ka in kawo ko kada in kawo, ƙarshe ka ce in kawo, kuma na kawo, ka ɗora min rashin gaskiya. Yake cewa, ɗana, wallahi kai ka fi soyuwa gare ni fiye da cikin ƙasa na waɗancan, sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi ka matsayi a zuciyata. Wannan ya sanya inda na bari kun yi sulhu ƙila ka ƙware su, amma da na yi haka na sabkar da adalci tsakaninku, kuma ina ga wannan ita ce mafita gare ni, gare ka gobe kiyama. To a nan ne muka kwana a darasinmu da ya gabata, shafi na 160 a'a da 24, shafi na 124, shafi na 124. Za mu tashi daga tsakiyar shafin. An ga gurin? Wa qad kafila waladun li Shuraihin rajulan. Wani ɗaya daga cikin 'ya'yan Shuraih ya yi belin wani mutum daga ɗauri a hannun mahaifinsa. Faƙabila kafalatahu, sai mahaifin ya karɓi wannan beli. Kun san beli shine ka zamanto ka tsaya ma wane akan shi a sallame shi, ba sallama ta gaba ɗaya ba, a bar shi ya ɗan sarara ya wataya. Da haka ɗaga shi wannan alƙali ya tsaya ma wani, don haka ya zamanto shi mahaifin ya karɓi wannan tsaya masa da yi.
Fama kana min ar-rajuli illa an farra hariban min yadil qada. Shi wannan mutumin da aka yi belinsa sai ya fece, kamar ka ce zakara ya bashi sa'a ya daka sammako ya silale ya gudu, ta yadda ba za a maido shi kotu ba. Ranar dawowa kotu ta yi, babu mutum babu sawunsa. Wa ya tsaya masa? Ɗan ɗan alƙali. Yanzu me abin yi? Fasajana Shuraihun waladahu bin rajulil far. Nan take alƙali Shuraihu ya sa aka ci kwikwiyo ɗansa aka maka a kurkuku, ya ɗaure shi a mamadin wanda ya tsaya mawa kuma ya gudu. Kun san dama in kai beli cewa ake ko ka zo da shi ko kai kuma hukunci ya hau kanka. To yanzu ga ɗan ɗan alƙali ya tsaya ma wani kuma mutumin ya gudu. Da haka alƙali ya sa aka kamo ɗan nasa na cikinsa ya saka yashi. Wannan iyakar abin da za ka gani kenan na irin adalcin su a baya. Wa kana yanqulu lahu ta'amahu biyadihi kulla yawmin ila sijin. Abin ban mamaki, Shuraihu shi ke kai ma ɗan nasa abinci a kurkuku. Shine fa ya ɗaure shi, amma da maraice ya yi maman yaron sai ta ɗora abinci, in ta sauke sai Shuraihu ya nannaɗe ya je ya kai ma ɗan a kurkuku ya ci. Ma'ana ba ya ɗaure shi ba ne don rashin so, sai don tsaba tsai da adalci ko da a kan kanka ko iyalinka ta kama. Wa kanat shukuku tusawiru Shuraihan ahyanan fi ba'd shuhud. Ga wani faifan bayan faifan wannan ɗanasa, la'alla wani ɗan ne daga ba wancan ɗan na farko ba, domin yana da 'ya'ya daban-daban kamar yadda za mu ji. Don haka ya ɗaura ɗansa kuma ya ci gaba da zuwa ya ziyarci ɗan kuma ya kai ma ɗan abin da zai ci. Kaga wannan ɗan har abada ba zai ga cewa baba zalunci ya dasu a kan shi ba kuma ya dasa mu a kan shi ba kuma ya bar duniya muna kan shi ba. A'a, baba adalci ya koya mana kuma ya dasa mu a kan shi kuma ya dasu a kan shi kuma haka ya koma ga Allah ya bar mu a kan wannan tsari. Na haka sai ku gane daga ina matsalar mu ta taso. In zan so adalci ban son shi a kan kaina, in zan so adalci ban son shi a kan iyalina, in zan so adalci ban son shi a kan na kusa da ni, ɗan uwana, dangina. Ka gaya min daga ina za a faru. Daga nan wannan faifai ya ƙare, sai faifai na gaba. Wa kanat shukuku tusawiri Shuraihan ahyanan fi ba'd shuhud. Wannan ma muhimmin faifai ne, wata sura ce mai mahimmanci da ya kamata mu lura da ita ga abin da ke faruwa a yau, ba kawai a majalisin qada abin da ake ce ma wajen alƙalanci ba, a'a, ko fatawa malami zai baka, hararo abin da za mu karanta ɗin nan gaban ka, ka aje shi. Wani lokaci shakku sukan shiga a zuciyar alƙali Shuraih, yana jin shakka cewa wannan mutumin shine azzalimi, kuma ya kawo shaidu su sun san azzalimi ne wannan mutumin, amma sun tsaya tsayin daka akan shine mai gaskiya. Saboda haka sai zuciyar shi ta kamu da shakku tsakanin da wanda aka baiwa gaskiyar da waɗanda suka yi masa shaida. Shakku yakan kama zuciyar alƙali Shuraih. Ghaira annahu la yajidu sabilan li daf'i shahadatihim, sai dai baya da wata madogara da zai kori shaidar waɗannan, tare da shi zuciyar shi tana gaya masa wannan fa ba kan gaskiya suke ba. To amma zahiri kenan, shi yasa ake cewa ita kotu makauniya ce, ba lallai ba ne ta ga waye mai gaskiya, kuma ba lallai ba ne abin da ta yanke ya zamanto har ga Allah shine daidai. Tana amfani da zahiri ne. Ya sanya wasu abubuwa da ke faruwa ko da a kotuna na yau sai kai ta mamaki, ya za a ce an kama mara gaskiya an je an kai shi, amma kuma mun ji yayi firi.
To SAN ya tattara, ku yi haƙuri, ba duk kowa ke haka ba, amma ya tattaro wasu manyan lauyoyi da sun san cewa cin abincinsu in yi winning case ɗin, faɗuwarsu in ya faɗi, don haka za su yi duk yadda za su yi a ƙa'idojin shari'a ya zan ya yi winning case ɗin. Saboda haka idan shakka ta kama Shuraihu game da wanda aka ma shaida da shi wanda ya yi shaidar, amma baya da hanyar da zai iya koran shaidar da wanda aka ma shaida, don bai da wani abu da ke akwai na haƙiƙa, kawai dai yana jin ne a ran shi kai wannan ba su ke da gaskiya ba. Lima tawafara lahum min shurutil adala, domin su shaidun sun haɗa duk sharuɗan da ya kamata a amshi shaidarsu, amma fa zahiri kenan, amma shi yana ganin kamar ba su ne da gaskiya ba. Fakana ya ƙulu lahum qabla an yadlu bi shahadatihim, yadda yakan ce masu kafin su furta shaidar su sai ya fara ɗaure su da gashin kansu, kamar yadda Bahaushe kan cewa. Yakan ce isma'u minni hadakumullah, ya ku waɗannan shaidu ku saurare ni, Allah ya shirye ku. Innama yaqdi ala hadha ar-rajuli antum, ku sani wanda zai yi hukunci akan wannan mutum ya ba shi gaskiya ko ya ce ba shi ke da gaskiya ba, ba kowa ba ne illa ku shaidun nan. Ba don ku ba alƙali ba zai iya ce mashi ɗauki haƙƙin naka ba ne ko tafi kayi firi. Yana riƙo ne da abin da ku kuka faɗa, saboda haka ko me ya faru da shi ku ne waɗanda kuka yanke hukunci a kansa. Wa inni la'attaqin nara bikum, ya ce ni na sanya ku ku ne kariyata daga wuta gobe ƙiyama gaba ga Allah, saboda ku ne wanda kuka yi banga-banga akan a bashi wannan haƙƙin in kun san ba nashi ba ne. Saboda haka Allah ya shaida ku ne kariyata daga wuta da kalamin ku na dogara. Saboda haka in azaba ta tayan mun, ku sani ku ne waɗanda za ku zamanto kariya a ɓangaren wuta game da ni. Ba za ta kawo kaina ba sababin ku ne kuka tsaya kuma ban da abin yi. Wa antum bittiqa'iha aula, in kau har na sanya ni ba zan iya bashi abin ba sai na ji daga bakinku, to ku ya kamata ya zamanto kun fi ni tsoron wuta. Wannan yana gaya masuwa wanda za su tsaya ma mutum a matsayin shaidu. Wa inna fi wus'ikum al'ana an tad'u shahadata wa tamdu, yanzu kuna da dama, yake ce ma shaidu, kuna da dama a yanzu ku fasa ba da shaida ku tafi free. Allah ba zai tuhume ku ba, ba abin da kuka yi asara. Amma in kun dage sai kun ba da shaida, to ku sani ku ne kariyata daga wuta, da magana ku zan ɗora hukunci. Fa'iza asarru ala shahada, in ya ga su wannan shaidu sun dage akan sai sun ba da shaidan nan kuma sai sun tsaya ma wannan, iltafata ila alladhi yashhaduna lahu wa qal, sai ya waiwaya ga wanda aka zo a baiwa kariyan, sai ya ce masa shi kuma, i'lam ya hadha annani aqdi laka bi shahadatihim, kai ka sani zan baka gaskiya ne da shaidar da suka ba da. Wa inni la'ara annaka zalim, amma ni a raina ina ga kai azzalumi ne, baka da gaskiya, amma ba yadda na iya, ba zan bi abin da raina ya hararo mun ba tun daga shaidu ka kawo. Kun san ana cewa wanda diye da awan kaza to ya kawo shaida, in kuma ya kawo yanzu kuma babu abin yi. In ya kasa kawowa sai a gaya ma wanda ake tuhuma shi kuma ya rantse, in ya rantse to shi ya winning na case, simple. Saboda haka yanzu ka kawo kai ne da kaza ko kai ne da gaskiya, kuma bayan nan har ga shaidu ka kawo, shi kenan yanzu kai winning case. Saboda haka sai ya gaya masa, ka sani cewa ina maka hukunci ne in baka gaskiya ko in tabbatar maka da haƙƙi da shaidar waɗannan shaidun. Walakin ni lastu aqdi bi-dhanni, Tare da ina jin a zuciyata kai ne mara gaskiya, amma ba zan iya hukunci da zato ba. Wa inna ma aqdi bi shahadati shuhud. Ƙa'idar shari'a shine in yanke hukunci da abin da shaidu suka bayyana a gaban kotu. Saboda haka da wannan zan yi hukunci, bana da canjin ra'ayi. Wa inna qada'i, mu riƙe wannan jumlar yanzu nan, ya ce ka sani hukunci na da na yanke, hukuncin da yau zan yanke, ma yuhillu laka shay'an harramahu Allahu alaik, ba zai taɓa halatta maka abin da Allah ya haramta maka ba, ko yaya abin yake. Wannan mu ɗauke ta ƙa'ida. In duk alƙalan duniya sun taru sun ce kai ne da wannan haƙƙin, in ka san tsakaninka da Allah ba naka ba ne, wallahi ba su halatta ma shi ba. A zahirin duniya ne yake ka mallake shi, ka cafka, ka riƙa, amma shari'a sai gobe ga Allah. Kuma na ce mana wannan kan mu ɗauke shi kaɗai a fagen alƙalanci, ko fatawa wani malami ya baka, tsakaninka da Allah ka san wannan abun ba haka yake ba, amma ka zo kai ma malam malƙwaye malƙwaye da ɗan kwana-kwana, har malam ya ce a to in wannan ne ba kuma ya ce ni na san ka gane. To wallahi mu gane malam bai halatta haram. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal ƙarara take kuma haram ƙarara take. In duk duniya amma fatawa da ba komai ya halatta ka iya, gobe ƙiyama ba ka da mai tsiratar da kai gaba ga Allah. Shi yasa da dama wasu sun san hukunci, sun san matsaya, sun san matsayin kaza, amma sun suke su ji daga bakin malam cewa ka iya yi ba komai, an yi saɓani, in ka ga dama ka yi, wasu sun ce makaruhi ne. Ya ce yawwa to shi kenan yanzu malam ya gyara mana ita tsab, saboda haka ba matsala. To kaji Shuraihi ya ce duk hukuncin da na yanke a kotu na, ka sani in Allah ya haramta wannan abu, ma'ana in ba haƙƙinka ba ne, hukuncin alƙali bai halatta ma abu. Wannan mu ɗauke ta don da dama abin da suke ɗauka, ai kotu ta wanke shi, ko ba haka ake cewa ba, ai kotu ta tabbatar mashi. To shi ya san ba nashi ba ne. Shi yasa Shuraihi ya ce kotu don ta tabbatar mawana da haƙƙi ko ta tabbatar mawana da kaza, a sani a wurin Allah ba nashi ba ne, sai in shi kanshi ya san cewa wannan abin har ga Allah nashi ne. Amma don zahirin kotu hukunci ne na duniya, a duniya dai ka sha, amma sai ka jira hukuncin da ya fi kowanne girma. Wannan ita ce gabar da na so mu sata a ranmu sosai, da fatawa ta malam da hukunci na alkali suna yin shi ne a zahirin abin da ya bayyana gare su zahiri, ko da su suna ganin kamar ba haka ba ne, ba yadda za su. Ƙa'ida ta kotu tana da ƙa'ida, dole ita za a bi. Ko da ya san akasin haka, ba yadda zai amfani da nashi, zai amfani ne da menene ake yi. Ƙa'idar hukunci cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Nassin kenan, ba wani alƙali da zai saba mashi. Saboda haka sai ya faɗi wannan ga shaidun, ya faɗe shi kuma gawa ga shi wanda za a ma hukunci. In dukkansu sun ji kamar kawai da ka ji kunyar duniya gara ka ji ta lahira, kamar yadda wasu ke cewa, shi kenan sai ya rintsa ido ya zartar da abin da kenan gaba ga Allah kowa ya san zare daga abawa. To wannan shine taken Shuraih a fagen alƙalanci, wanda ko gobe alƙalai na kwaikwayon irin wannan. Idan har zai yiwu su fara da nasiha, wane gashi nan zai rantse a gaban kotu, sai alƙali ya fara jan hankalin shi, ka sani yadda ka tsaya nan za ka tsaya gaba ga Allah, ka sani wannan rantsuwa Allah ne wanda shi ne ka yaudara ba mu ba, kuma kowa zai koma ga Allah. So wannan yana taimakawa matuƙa wasu nan take su ce a to in haka abin yake, ai ni ɗauka nake in alƙali ya halatta ma har ga Allah halallinka ne.
Amma tun da ko alƙali bai halattawa, shi zai hukunci ne kawai da abin da ya shafi duniya, to kam na janye. Amma fa a gane, idan har abin ya yi munasaba, ya yi sawaba, ya dace da abin da shi ne a haƙiƙa har ga Allah alƙali ya dace da yin kaza na hukunci, to har ga Allah, Allah ba zai tada wannan hukunci ba. Mun gane da kyau? Na'am. Shi ya sanya matar da ma'aiki alaihi salam ya yi mata hukunci da a jefe ta bayan ta yi zina, Umar ɗan Khattabi ya gaya ma ma'aikin rahama alaihi salam cewa da aka jefe ta ya zo zai mata sallah, ya ce, ya za ka mata sallah alhali ta zo da abin asha? Sai ma'aikin rahama yake cewa ai bayar da kanta da ta yi na sallama ma hukuncin da aka yanke mata ya mai da ta yi tubar da da za a raba wa mutanen Madina da ta wadatar da su. Akwai wani abu wanda za a ce wanda ya kai ga ta yadda ta rasa ranta domin karɓar hukuncin Allah? Su wannan yake nuna in an yi hukunci ya yi daidai da wanda Allah ya zartar, to har ga Allah hukuncin shi kenan, ko lahira ba za a maimaita shi ba. Amma yayin da aka yi rufa-rufa, to yana cewa alƙali bai halatta haram kamar yadda bai haramta halas. Na'am. To daga nan sai ce wa kana shi'aru alladhi yuraddiduhu Shuraihun fi majalisi qada'ihi qawla. Sannan yana da wani take da yake yawan maimaitawa shi Shuraih a duk sadda zai zamna a kotu, akan ji shi yana cewa gadan saya'lamu zalimu manil khasir. Gobe kiyama azzalimi zai gane waye ya taɓe, waye ya asara. Kamar mu dai muna yin abin da muke yi ne, amma sai kiyama ta tashi sannan ne za a gane, azzalimi zai gane ina ne abin kyamar a jikunya a cikinsa. Inna zalima yantadhiru al'iqaba. A sani.